Ilimi shine gishirin zaman duniya kuma shine ginshiƙin samun dukkan wata nasara a rayuwa. A don haka ne aka buƙaci iyaye da su ƙara matsa ƙaimi wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu da kuma karatunsu. Bayanan hakan na zuwa ne a wajen bikin yaye ɗalibai karo na farko tare da waliman saukar izu 30 da wasu ɗalibai suka yi na makarantar Abu Mawadda International School da ke Ɗan Bushiya a Kaduna.
Shi ilimi shine ginshiƙin zaman rayuwa gaba ɗaya, musamman na addini. Kuma ilimin nan mutum zai iya yin shi a yadda yake, matsayin da yake. Saboda haka ba abin da zai taimaka ma yaro ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa ruhinsa ainihin ƙarfi, shine ilimi na addini.
Dangane da haƙƙoƙin da yara suke da su a kansu na tarbiyya, shine mu sani cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicce mu ya ɗaura ma iyaye mas'uliyya na tarbiyyan yaransu.
Babban ƙalubale da muke kira ga iyaye shine, a gaskiya ƙoƙarin da makarantar nan take ya wuce iyaka, sai dai muna samun tasgaro wurin goyon bayan iyaye wajen biyan kuɗin makaranta, duba da inda ake karatun haya ake, kuma yanayin yadda ɗalibai suka yi yawa a makarantar, wasu sai dai a mai da su gida. Ana ta ƙoƙarin neman inda za a kama haya, amma abin ya ta'azzara saboda ƙarancin kuɗin da iyayen ke biya da kuma rashin biyan kuɗin makarantar. So wannan gaskiya shine babban ƙalubalen da muke fuskanta a wannan makaranta. Ga kuma malamai da muke da su ƙwararru daga wurare daban-daban wanda suke zuwa suke ba da gudunmawarsu a wannan makaranta mai tarin albarka.
Eh to, kamar yadda muka sani, tarbiyya abu ne wanda dama yana kan wuyan iyaye ne, kuma abu ne wanda yake Allah zai tambaye su game da shi. Idan suka tsaya sun yi shi da kyau, sai su tsira a wurin Allah. Saboda haka ina ƙoƙarin ina ba iyaye shawara su tsaya tsayin daka ganin cewa 'ya'yansu sun samu tarbiyya mai kyau, sun samu karatu mai kyau.
Ɗaliban makarantar daga fannoni daban-daban sun gabatar da karatu cikin ƙwarewa, hakan ne ya sa makarantar ta sami yabo daga iyaye da ma manyan baƙin da suka halarci taron.
Aliyu Primary 1. I am here to present who is Prophet Muhammad. Prophet Muhammad is the messenger of Allah. He was born in Mecca and he was born there of elephant. His father name was Abdullah. His mother name was Amina. He was sent by Allah. He brought Islam. We love Prophet Muhammad because he brought Islam from Allah. My name is Aisha Mas'ud and I am female. I am presenting to sisters open. We are sisters open. The Bible, Protein, Pinara, Vitamin, Vitamin Oil.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
أنا الشهادة أول أركان الإسلام. أنا الصلاة ثاني أركان الإسلام.
Da yake jawabi a wajen taron, shugaban makarantar, wanda kuma shine wanda ya assasa makarantar, Malam Mas'ud Adam Ahmad, ya bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta tun bayan kafa makarantar, sannan kuma ya ja hankalin iyaye da su ba su haɗin kai da goyon baya wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na biyan kuɗin makaranta a kan lokaci. Daga ƙarshe kuma ya bayyana farin cikinsa bisa wannan nasara da suka samu na yaye ɗalibai a wannan zangon karatun.
Sai dai mu gode, mu miƙa godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin shi ne kawai yake yin yanda ya so a lokacin da ya so, ba wai don ƙwazonmu ba da abin nan da ƙoƙarinmu. Wannan taimako ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala bayan kuma ƙoƙarin da muka yi. So kiran da za mu yi a gurin iyaye shine ya kamata su san cewa wannan aiki ba aiki ne na namu da za ya kamata mu haɗa hannu tare don ganin cewa mun kai gaci. Kuma ya kamata su dinga ba mu haɗin kai kamar yadda suke bayarwa a wasu fannoni, ba a kan wani ɗan abin da bai taka kara ya karya ba na kuɗin makaranta ya zama cewa sai har sai an dinga koran yara ko wani abu mai kama da haka. Wannan abu ne wanda bai kamata ba. Ya kamata mu san cewa wannan karatun na addini shine asali.
Saboda Allah ba zai tambaye mu ba akan cewa yaranmu sun je boko, amma zai tambaye mu akan mun ba su tarbiyya na Islamiyya.
Wannan shine karo na farko da makarantar na Abu Mawadda International School ta yi bikin yayen ɗalibai, sannan an ba da kyaututtuka da kuma lamban yabo ga wasu ɗaliban da suka nuna bajinta da ma malaman makarantar bisa ƙoƙarinsu wajen koyar da ɗalibai har aka cimma wannan nasara na yaye ɗalibai a wannan zangon. Ƙarshen rahoton kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قال كذلك قال ربك إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Ku ɗaga murya. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Ni addu'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alaikum salam. Ya ke ‘yata, ina matuƙar fushi da ke.
Subhanallah, me ya faru ya mahaifiyata?
Kin kasance ba kya kula da karatunki, ko muraja'a in kin dawo da makaranta ba kya yi.
Shin mutum za ka manta abin da bai iya ba? Malamar mu ba ta mana karatu, balle mutum ya yi muraja'a, sai dai ta ci gaba da sana'arta, ta bar yara suna ta wasa.
A'a, ba zan taɓa yarda da maganar wani yaro ba, sai na yi amfani da maganar Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da izinin Allah zan yi ƙoƙari in gano gaskiya.
Lallai za ki gani mai gaskiya da kuma maƙaryaci.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam ya ƙawata, me ke faruwa ne? ‘Yata ce ta taho min da labari mai ɗaga hankali. Wai malamarsu ba ta musu karatu a makaranta, kuma hasali ma malama ɗaya ce take zuwa. Ita ma idan ta zo sana'ar saƙanta kawai take yi.
Amma wani makaranta take zuwa?
Madarasatul Battalulatul Islamiyya.
Ah, kash, me yasa kika sa yarinyanki a wannan makarantar? Na ji labari akan wannan makarantar. Ɗalibanta sukan kai har aji shida ko alifin zuwa ya'un ba su iya ba, ballantana ma karatun Ƙur'ani.
Kai ƙawata, kun yi baƙin Larabawa ne a gidan naku?
A'a, 'yata ce Hamida take karatu.
Amma wani makaranta take zuwa?
Ai makarantar tana da wuyan samu, tana da ƙisosi kamar haka: Ismul Ummahat, ma'ana ɓangaren matan aure, da kuma hadda da Islamiyya, haɗa conventional section.
Amma a wane layi take?
Tana nan a layin Kambarot, New Millennium City, Ɗan Bushiya, Kaduna.
Insha Allah in babanta ya dawo za mu je mu mata rijista. Na gode.